Kwamiti na musamman da ɗan majalisa mai wakiltar Daura, Sandamu da Mai'adua, Honorable Fatuhu Muhammad ya kafa ya fara zagayawa ƙananan hukumomi 12 da ke shiyar Daura domin samun daidaito tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC. A ranar Alhamis 1 ga watan 12 na shekarar 2022, kwamitin ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar ya fara zagayawa ƙananan hukumomin Bindawa, Kankiya, Kusada da Ingawa. Da yake gabatar da jawabinsa a ƙananan hukumomin da ya ziyarta, Honorable Fatuhu Muhammad ya nuna jin daɗin shi ga Allah da ya nuna mashi wannan rana.
Allah saka da alheri. Kamar yadda PA Ali Haruna ya yi magana a dunkule, na ga an fahimta. Da kuma mutanen da suka ɗan yi tsokaci, kuma na ji daɗi da shi mataimakin ciyaman ya ce a bari mu yi magana, don su kuma sai su faɗi. Kaga ka zo gidan mutum bai san da bai ka zo ba, ya ji ka tukun sai ya gaya maka shi kuma. Idan da akwai damar da ka dawo, sai ka dawo ka yi clarifying wani abu. Za a iya canza protocol yadda yake. To jama'a, kamar yadda kuka sani, ni dan majalisa ne mai wakiltar Daura, Sandau, Mai'adua, kuma mataimakin darakta na aiki na musamman na yaƙin zaɓen Tinubu da Kashim na ƙasa gabaki ɗaya, kuma memba ne na kwamitin Dikko Jobe 2023 insha Allah. Mu gode wa Allah, Allah ya mu mummunai masu ɗaukar tauhidi, kuma duk abin da ka gani ka ɗauka daga Allah ne. Mutum bai isa ya maka ba, bai isa ya hana ka ba. Sai dai abin da ake jan wuya shine sanadiyya. Ba a ja da yin Allah, sai dai a ja sanadiyya ya aka yi wannan abu ya faru, saboda mutum zai yi. Amma wannan ya zama tarihi, ya wuce. Abin da ke gabanmu shi ke gabanmu yanzu. Zaɓe ke gabanmu 2023. Kuma ina so jihar Katsina mu sani cewa fa yanzu babu mai girma shugaba Muhammadu Buhari, babu ƙuri'a miliyan 12. In kuka dubi tarihin siyasar shi, 2003 haka ya kawo ta a dunkule, da sarar da fusgar da don kwafar haka ya kawo ta. 2007 ma haka ya kawo ta. 2011 cikin wata 6 ya haɗa jam'iyya CPC, haka ya ƙara kawo ta. To ƙarin da muka samu 15,000, ƙuri'a miliyan 3 ce da dubu 200 da wani abu akan tashi da ke samu. To zai dawo gida da ƙuri'a shi. Wa iya iya da kanka. Ba mu da wani Buhari yanzu arewa wanda zai kawo mana ƙuri'a a dunkule.
Sai wanda ya daidai.
To ni zuwa na nan gurin alfarma na zo nema, kuma turo na kai da son kaina ne, ni ma sai in zama na in linke kahuwa na in gaya za ta ƙare, amma ban wa kaina adalci ba. Saboda in Allah ya ɗora maka nauyi ka ɗauka, da daɗi da ba daɗi, ka yi haƙuri.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Daura, Alhaji Mudansir Mati Kusada, ya bayyana cewa
dukkan zaunan nan kana kuma ta 12, da wuya a ce ka zo Daura ka tafi wasu ba su amfane ka ba. Kana ɗaya daga cikin waɗanda ke gina siyasa a wannan zone ɗin da ma jihar nan baki ɗaya. Da kaddara ta zo ka ba jam'iyyar nan, Allah kaɗai ya san waɗanda suka yi kuka saboda sun rasa alherinka. Mai girma, kuma da ka dawo, Allah kaɗai ya san waɗanda suka yi mana dangane dawowar da kai saboda haka alheri ce. Mai girma, kamar yadda ka zo ka iske mana ƙaramar kuma Kusada, tsakanin da Allah a baɗe muke. Muna jam'iyyar APC ƙarƙashin jagoran Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada, kuma muna zaune lafiya. Zuwanka zai ƙara mu ƙarfin gwiwa akan abubuwan da muke.
Da Allah ya sa shugabanni wanda ke riƙe makami wanda aka zaɓa za su yi irin naka, to ko za mu samu matsala a zaɓen nan sai dai kaɗan. Amma wannan zuwa naka na san ya tada su tsimi, abinda wani su ba su yi ba ka tada su tsimi za su yi don kada a yi musu dariya, don kada a yi musu gori. Ina fata yadda ka zo garin na ƙarfafa kuma kusa da.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Kankiya Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya ya bayyana cewa.
Ina so in fara da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin yadda shi da ikon shi ya kawo mu ku lafiya kuma ya ba mu ikon mu tattauna mu fahimci yadda za a yi mu ci gaba. Muna yi muku barka da zuwa ƙaramar hukumar Kankiya. A saurara. Ƙaramar hukumar Kankiya da al'ummar ta baki ɗaya sun maku lale marhabi. Abin da ya zo da ku kusan shi muke. Ita siyasa sanarwa, jiyarwa da yadda suke haɗuwa su siyasa. Muna tare da shugabanninmu.
Waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu a lokacin ganawar sun haɗa da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ingawa Honorable Abubakar Suleiman Tunus, shugabannin ƙananan hukumomin Bindawa, Kusada da Ingawa, daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna na shiyar Daura Alhaji Shehu Abdu Daura, Alhaji Kabir Ado Daura da dai sauransu. Taron ya samu halartar ɗumbin magoya bayan jam'iyyar ta APC. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.